إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Lahadi 20 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Qasas. Jiya mun tsaya aya ta 42, yau za mu tashi aya ta 43. Walaƙad ataina Musa kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Ɗayyib, sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama ba mu kissa Annabi Musa da Fir'auna da yadda suka yi gwagwarmaya, kuma an ba mu ita a wannan sura a taƙaice akan yadda aka yi watan an taƙaice alaƙa Annabi Musa da Fir'auna bayan an bashi manzanci, bayan an shimfiɗa muna ita a baya a cikin suratul Shu'ara'i, a nan sai aka faɗe ta a dunkule. Sai Allah ya ce walaƙad ataina Musa kitaba, haƙiƙa mun baiwa Musa littafi, an baiwa Annabi Musa littafi min ba'di ma ahlaknal qurunal ula, bayan mun halakar da arnona na mutane na farko, basaira linnasi, domin ya kasance abin lura, abin nazari ga mutanen da suka zo bayan shi, wa hudan, kuma littafin ya kasance shiriya, wa rahmatan, ya kasance rahma, la'allahum yatadhakkarun, ko da za su tuna. Me yake nufi wannan? Walaqad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula, an ba Annabi Musa littafi bayan an halakar da karnonan mutanen da suka wuce. Watan Annabi Musa bancin shi ba a dinga halaka mutane ba. Kafin Annabi Musa aka yi annabi Nuhu wanda aka halaka su da ruwan tufana, aka yi Annabi Salihu, aka yi annabi Hudu da mutanensu, aka yi Annabi Shu'aibu, aka yi annabi Lodo. Duk mutane kafin Annabi Musa an ba su littafi ba su imani ba, halaka su ake yi. Amma daga mutane Annabi Musa aka fara rashin halakar da mutane. Don haka mutanen da suka zo bayan su, Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi daga wanda Ibn Abi Hatim ya kawo daga Abu Sa'id al-Khudri, yana ɗaga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ahlaka Allahu qauman bi azabin minas sama'i, Allah bai halaka wasu mutane da azaba daga sama ba, wala minal ardi, ko azaba daga ƙasa ba, illa qabla Musa, face kafin zuwa Annabi Musa. Watan duk inda aka halaka, a ce an halaka wasu da ruwan tufana, wasu an yi musu girgizar ƙasa, wasu an yi musu tsawa, wasu an yi musu ruwan duwatsu, wasu an yi musu inuwa ta girgije ta azaba, dukkaninsu kafin zuwan Annabi Musa ne alaihi salam.
Thumma qara'a, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, ya ce wala qad atayna Musal kitaba min qabli ma ahlakna al-quruna al-ula. Hakika mun ba annabi min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula. Hakika mun ba Annabi Musa littafi bayan mun halakar da karnona, mun halakar da jama'a ta farko. Kuma wannan shi amma ma'ana da Allah ya ce waja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Fa asaw rasul rabbihim.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Sai Allah ce waja'a fir'aunu wa man qablahu, fir'auna ya zo da wa'inda aggabani ne, wa'inda aga wal mu'tafikatu bil khati'a. Sai Allah ya ce me? Fa asaw rasul rabbihim fa akhadhahum akhadhatan rabiya. Kaga wannan fir'aunu wa man qablahu kenan, da wanda aka gabanin shi. Amma bayan zuwan Annabi Musa, bayan an halaka fir'auna, to ba a halaka wasu mutane halaka ta gaba ɗaya ba. Wasu malamai suna cewa bancin mutanen da aka mai suwa bayan Annabi Musa, aka maishe su, aka Allah ce musu kunu qiradatan khasi'a, bancin mutanen da aka mai suwa birai, to su kaɗai wasu malamai suka istithna'i daga wayannan mutanen. Don haka dai bayan zuwan Annabi Musa sai Allah ya dakatar da halakar da mutanen da suka zo baya. Sai Allah ya ce basaira linnasi, domin wannan ya kasance abin lura ga mutane cewa an yi ta halakar da mutane kafin mu, don haka ya kamata mu lura, mu ɗauki izna sai mu kyautata.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Ta Allah ya ce ba mu aiko ayoyi sai don mu ba mutane tsoro. Don haka sai ya kasance na baya sai su ji tsoron wayancan ayoyin da aka halakar mutanen farko, sai su yi da'a. Wa hudan, kuma littafin da aka sauka sama Annabi Musa da littafin da aka sauka su a bayan shi su kasance shiriya, wa rahmatan, su kasance rahama, la'allahum yatadhakkarun, ko da mutane za su tuna su yi aikin ƙwarai, kada su yi aiki irin na wayanda aka halaka. Sai Allah ya ce wa ma kunta bijanibil garbi.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Sai Allah ya ce wa ma kunta bi janibil garbi. Yanzu Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunta bi janibil garbi, ba kasance a gefen yamma ba. Jiya na baku ajiyar wani abu. Menene ne baku ajiya? Na'am? Gefen hagu. Wa a gefen hagu? Lokacin da ya magana ko Allah tabaraka ta'ala ce falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-aymani fil buqatil mubaraka. Da Annabi Musa ya zo sai aka kira shi daga gefen rafi na gefen dama. Don haka Allah yana mai magana da gefen dama, Annabi Musa yana magana a gefen hagu. Da dama da hagu wafi daraja wa falala? Sai Allah yanzu yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam domin Allah ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gefen hagu. Sai ya ce wa ma kunta bi janibil garbi, ba kasance gefen yamma ba. Da gabas da yamma da kudu da arewa babu mai falala, duk falalar su ɗaya ne. Yanzu kana iya cewa muna ai gabas muke kallo, wasu a UAE su kuma yamma suke kallo in za su yi sallah, wasu kudu suke kallo, wasu arewa suke kallo in za su yi sallah. Mu nan gefen mu dama gabas muke kallo kawai don muna yamma ga ɗakin Ka'aba. UAE wajen gefen Dubai da sauransu kuma yamma suke kallo domin suna gabas ga Ka'aba. Gefen America suna kallon wajen kudu ne, gefen China suna ka kowa daga gefen da yake kallo domin Ka'aba ta yi. Don haka an ce maka gabas ko yamma ko kudu ko arewa babu tawaya ciki, babu wanda ya fi wani ciki, dukkaninsu daraja ɗaya gare su. Amma dama da hagu mi ya fi daraja? Dama. To Annabi Musa da yake gefen dama ne, gefen dama Allah ya mai magana, shi na gefen hagu.
Domin Allah ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ce mai kana gefen hagu, sai ya ce baka kasance gefen yamma ba, sai ya ki faɗin hagun, sai ya faɗi jiha wadda yake babu aibi gare ta, saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaukaka shi. Ka a ce mai ai baka gefen hagu lokacin da aka yi kaza, sai ga hagun tana da aibi, ya an jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai maimakon a ce mata hagu sai aka ce mata yamma, domin yamma ba aibi bace. Yana fata kun fahimta ko? Shine sai Allah ce wa ma kunta bi janibil garbi, ai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka gefen yamma, iz qadaina ila Musa al'amra, lokacin da muka wa Annabi Musa wahayi, lokacin da muka bashi wannan a can Tuwa Saina kenan, baka wurin. Wa ma kunta minash shahidin, baka cikin wanda suka halarci wurin. To amma ga kana ba su labarin abin da ya auku. Wannan ɗai ya isa ya sa su san kai manzon Allah kake, ya isa ya sa su san kai wahayi ake maka. Saboda me? Saboda baka nan sada aka yi wannan kissa da aka ba da labari yanzu. Yanzu ka gama karanta musu ayoyi yadda aka yi Annabi Musa ya fita daga Misira, Annabi Musa ya tafi Madayana, da shekarun da Annabi Musa ya yi Madayana, da hitowar da ya yi, da kira ne da aka yi wajen Turi Saina domin a bashi wahayi. To amma wa ma kunta bi janibil garbi, kai baka gefen yamma lokacin da aka yi haka. Idh qadayna ila Musa al-amra, lokacin da muka baiwa Annabi Musa al'amari. Wa ma kunta minash shahidin, kuma ba kasance cikin wanda suka halatta ba, baka nan. Amma ga ya kana ba su labarin abin da baka nan. Wannan ɗaya ishe su izna, ya su san cewa lalle kai manzon Allah kake, wanda aka wa wahayi kake. Sai Allah ya ce walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihimul umur, sai dai bayan wucewa Annabi Musa mun yi shekaru ɗaruruwa, sai abubuwa, rayuwa ta yi tsawo da mutane suka manci wa'azin da Annabi Musa yake yi, suka manci abin da annabawa suka zo. Sai Allah ya koma ce mai wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka cikin mutanen Madiyana kana ba su labari, bale ka je kasance kana ba su labari mutanen Makka yanzu. Lokacin da Annabi Musa ya je Madiyana ya haɗu da waɗannan matan guda biyu, ya haɗu da babansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wurin? Baya wurin, amma ga yana ba mu labari cikin Qur'ani ana karantawa. Sai Allah ya ce mai wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana, kai ba kasance zamne cikin mutanen Madayana ba, tatlu alaihim ayatina, ga kuma kana karanta musu ayoyinmu, walakinna kunna mursalin, sai dai mu mun kasance masu aiko da manzanni. Don haka kai aiko ka muka yi domin ka zo ka ba da waɗannan labaran. Don haka mutanen Makka wannan ɗai ya ishe su su san cewa kai manzo kake, ya zan wahayi ake maka, tunda sun tabbata shekaru ɗaruruwa ne ba a haife ka ba, duk sun san sadda aka haife ka, wasunsu gaba gare su aka haife ka, wasunsu tare da su kuka taso, wasunsu suna da labarin shekarar kaza aka haife ka. Baka nan tare da Annabi Musa, baka nan a Madiyana, amma ga kana ba da labarin abubuwan da suka auku bidikka, yadda Qur'ani ke ba da labarin abubuwan da suka auku da Annabi Musa, ko a Taura da Injila bata ba da irin labari haka ba bidikka, cewa ya zo ya iske kaza, sannan ya tafi kaza, ya tafi kaza. Sai Allah ya ce walakinna kunna mursalin, sai dai mun kasance masu aika wa da manzanni. Sai ya ce wa ma kunta bi janibil turi.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Allah ce wa ma kunta bi janibi turi idh nadaina, baka gefen turi Sina, wannan dutsen baka gefe ne lokacin da muka kira Annabi Musa, walakin rahmatan min rabbika, sai dai rahama ce daga Ubangijinka. Wata haka Allah yana kawo wa'annan ayoyi ne domin ya nuna ma mutanen Makka annabi fa baina aka yi wa'annan abubuwan. Kamar yadda yana ba da labarin Nana Maryam ya ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Baka nan lokacin da aka yi ƙuri'a wa zai ɗauki nauyin Maryam, wa zai ɗauki kafalarta, wa zai ɗauki renonta, amma ga kana ta ba su labari, kana ta ba da labarin irin waɗannan abubuwan, duk sai su nuna cewa kai manzo kake wanda ake gaya ma labari kana gaya musu. Don shi Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika wa ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Wannan labarai ne na gaibu muke baka da kai da mutanenka kafin yanzu duk ba ku san su ba. Kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzanci ya zan manzon Allah, bai taba sanin Annabi Musa ba ga yadda yayi, ga yadda ya zama Misra, bai taba sanin Fir'auna ba sai labari da ake ji na gari, bai taba sanin Annabi Musa da ya tafi Madiyana ba, bai taba sanin ga wa'inda ya iske ba, bai taba sanin ga yadda aka wa Annabi Musa wahayi ba, duk bai san wa'annan abubuwan ba.
Don haka daga baya bai san na Maryamu baya take, bai san yadda labarin ta yake ba, bai san yadda labarin Annabi Isa yake ba, bai san yadda na Annabi Ibrahim ba, na Annabi Salihu da Hudu. Amma daga baya sai ga Annabi sai yana ba da labarin daidai yadda aka yi shi. Wannan ɗaya ya isa ya nuna mutanen Makka cewa lalle wannan manzo ne daga Allah, lalle wannan annabi ne, lalle wannan wahayi ake mai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kunta bi janibi turi idh nadaina, ba kasance a gefen Turi Saina ba lokacin da muka kira Annabi Musa, kamar shine wancan wa ma kunta bi janibil garbi idh qadayna ila Musa al-amra, wato ba kasance kana nan aka yi wannan ba, walakin rahmatan min rabbika, sai dai rahama ce, manzanci ne na Ubangijinka ya shafe ka, manzanci ne, rahama ce Allah ya ma ya saka cikin manzanni, don haka ake zo maka da wahayi ana baka labarai. Irin wannan ɗai ya kamata ya fitar da shakku ga mai shakkun risala annabi. Yanzu mulhidai suna sa mutane shakku cewa babu lahira, babu azabar kabari, babu aljanna, babu wuta, babu sama bakwai. Suna kafe hujja kawai kasancewa wasu abubuwa zaka amfani da su waɗanda su kaɗai suna tabbatar da cewa annabi gaskiya ne. Na farko, ba da waɗannan labaran da yake ta basuwa, wasunsu a diba cikin littattafan Attaura da Injila a gansu ga su haka suke rubuce haka. Shi kuma wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun. In akwai su rubuce, annabi bai iya karatu ba, annabi bai iya karanta Attaura da Larabci ya rubuta bai iya karantawa, balle ya gane abin da ake nufi. Saboda haka ya san su, ya faɗe su, kuma bai taɓa fita ba in ba tafiya da ya yi ɗaya Sham ba, lokacin da ya je ma na Khadija kasuwanci, bai taɓa fita ba, shi ma yana fita aka mai sai da sai ka ce ai kila ya tafi wani gari ne ya zamna aka ba da waɗannan labaran ya zo yana ba da su, to bai taɓa zama ko wani gari ba. Don shi da ya tashi hijira daga Makka zuwa Madina sai da ya ɗauki mai gwada mai hanya domin ya gwada mai hanya. Tsakanin Makka da Madina kamar tsakanin Sokoto da Kano ne, kilometers ɗin daidai da daidai ne. Amma Annabi sallallahu alaihi duk da wannan wurin da zai je sai da ya ɗauki wani kharitan mai wanda ya san hanya domin ya gwada mai hanya, bai sani ba, bai taba zama wani gari ba in ba Makka ba. Tare da su ya taso, tare da su yake zamne, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, duk da waƙa ta Larabawa da ake ta yi ba ruwaito shi ya iya ba, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Amma ga yana ta ba da labaran nan na Ahlul kitabi, yana ta ba da labaran nan na annabawa da suka wuce. Wannan ɗaya ya isa nuna maka cewa lalle lalle akwai wata cikin wannan lamarin, lalle lalle wahayi ake yi ma yi mai. Sannan kuma labaran da yake ta bai cewa baya ne za a yi kaza, jiya taɓa Hassan jikan shi ya ce zai yi wannan ya yi sulhu tsakanin runduna guda biyu ta muminne da za ta yi fada, kuma a yi haka runduna ta muminne guda biyu ta yi fada bayan annabi ya rasu da shekara 30, kuma Hassan ɗin nan ya zo ya yi sulhu tsakanin su. Kaga ɗaya ya isa ya nuna Ammar ya ce za a kashe ka, kuma a kashe Ammar ɗin. Kaga duk wannan alamu ne da ke nuna cewa manzon Allah ne. Ya ce ma Uthman bin Affan a yi mai bushara aljanna akan wata musiba da za ta samu ne, kuma musibar ta zo ta same shi, ya kasance a biyo shi har gida a kashe shi. Kaga duk waɗannan abubuwa ne da ke tabbatar da cewa lalle gaibu ne ake gaya mai, lalle wahayi ake mai, lalle faɗa mai abubuwa ake, lalle manzon Allah ne na gaskiya. Wasu abubuwa da ba fahimta ba ba dole sai an fahimce su ba, ba komai ba ne dole sai kai ya fahimta. Idan wani ilmi ne na technology, idan wani ilmi ne na science, idan wani ilmi ne na ci gaba ya kai ga a ce ai mun kai ƙarshe wajen ilmi, sai mu ce wannan ilmin duka mi Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Duk a haɗe mutanen farko da mutanen ƙarshe a haɗe su, ilmi ɗan kaɗan Allah ya ba su, shi kuma shine ba alimu ba, al'alimu alhakimu, mai tsananin ilmi. Don haka don ba ku gane wani abu cikin hikima ce ba, sai kasance wani abu, sai kasance ilmin ku ne yayi kusuri. Kuma cikin abin da zai ƙara buɗe ma ƙwaƙwalwa, wannan kimiyyar kullum wasu ke tasowa daga baya su gane mallaman farko na kimiyya ba su gane kaza ba, mallaman farko na kimiyya ba su gane kaza ba. Zai yi ku da ba ku gane wannan abin ba yanzu, na gaba na nan tafi wanda za su gane shi yanzu ku abba ku gane ba. Zai yi lokaci ne abba ba ku gane ba, yadda da ciwo kaza ji asibiti da duk wanda awarin mu ya san da ana shan Pengo, Phensic, Cafenol, yanzu ka ya gane ba su yi, ana shan paracetamol, ana shan Panadol Extra. Nan gaba za a gane cewa su ma suna da matsala, a tsaye da su. Da in mutum na da malaria, chloroquine ake mai, yanzu an gane ba ta yi, an kirkiro da wasu abubuwa. Kullum gane aka yi. Shekara 10 da aka wuce likitocin da takwallai ne, ashe ba su gane kaza ba. Yanzu malaman kimiyya yanzu suka gane kaza. Su ma yanzu suna nan bayan shekara 10, 20 sai a ce an gano kaza. In za a wa mutum aiki koda ta abin nan, sai an ɗauko ta wani an samai. Kila nan gaba in mutum da ciwon koda, chemist ɗaya zai na ce maganin ciwon koda a bashi guda biyu ya sha da safe da ya sha da yamma. Zai yi ci gaba ya kai can, zai yiwu kaza ya kai can. Don haka don ba a gane ba yau, To ba zai yiwu gaba ya zan an gane, zai yi gaba ya zan hikimomi na Allah sun fito. Don haka wannan dai yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ake mai da yake ba da labarin abubuwan da baya nan aka yi, amma ya zo ya ba da labarin su yadda aka yi. Sai Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, domin kai gargaɗi ga mutanen Makka wanda kafin kai ba aiko musu wani mai gargaɗi ba, la'allahum yatadhakkarun, ko da za su tuna su wa'aztu su gane waɗannan labaran da kake ba su gaskiya ne kuma su yi imani. Walaula an tusibahum.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Sai Allah ya dawo game da magana ga mutanen Makka, sai ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, kada fa musiba ta same su saboda abin da hannuwansu ya aikata. Ga ya kawai shirkar da suke da Allah da bautar gumaka da suke, musiba za su same su bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan, sai ce ya Allah da ka aiko muna manzo, ai mu in an halakar da mu ko an azabtar da mu, ya Allah ba aiko muna manzo ba. Su mutane Annabi Musa manzo aka aiko musu, don shi ba su imani ba aka halakar da su. Mutane Annabi Nuhu, mutane Annabi Salihu, mutane Annabi Lutu, mutane Annabi Shu'aibu, ai manzanni aka aiko musu. Mu kuma fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ya Ubangiji mu ma da ka aiko muna manzo, fanattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, sai mu kasance cikin mu'minai. To ga manzon yanzu an aiko muku, ga yana muku magana, ga yana kiran ku, ga yana gwada muku mu'jizoji, ga yana gwada muku ayoyi, ga yana ba ku labaran mutanen da aka kafin ku, ga yana kiran ku zuwa ga Allah, ga ya ana sauka san mai alqur'ani, kun fi kowa iya larabci, kun fi kowa iya waƙa. Balarabe kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani abu da ya wuce yare ne, yare ne da shi yake kuri kawai, ya iya waƙa, ya iya karya yare, ya iya komai. A zo muku da Qur'anin nan ku kasa kawo iri ne. Duk wannan abubuwa da ake muku na gagara misali, abubuwa masu buwaye ku, wayanda sun buwaye ku kawowa, to duk ga ya an kawo. Don kar ku kafa ma Allah hujja ranar alkiyama cewa ku ba aiko muku manzanni ba, da ba ku zama irin mutane Annabi Nuhu ba, ko Annabi Salihu, ko Annabi Hudu, ko Annabi Musa. To ga manzo ne yana yi muku, ga manzo ne an aiko kuma ne muku wa'azi. To ana haka sai Yahudawan Madina sai suka biyo suka cusa musu wata magana cikin zuciya. To ga wani abu da za ku cewa, sai Allah ya gaya mu da shi a gaba.
فلما جاءهم الحق من فلما جاءهم الحق من عند الله قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Dama mun ci wannan sura, Suratul Qasas, sura Makkiya ce. Sai Yahudawan Makka suka gaya ma Yahudawan Madina, suka gaya ma mutanen Makka cewa ku ce mai in gaskiya ne a bashi irin abin da aka ba Annabi Musa. Ai Annabi Musa an bashi hannu ya yi haske, an bashi sanda ta koma macije. To shi ma inda gaskiya yake manzo ne da yake ta baku labarin irin Annabi Musa, irin annabi, ku ce a bashi irin abin da aka ba Annabi Musa. Sai Allah ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, lokacin da gaskiya ta zo ta bayyana gare su da gare mu, Qur'ani ya sauko ya ba su labaran da sun san annabi bai san su ba, sun san su ma ba san su ba, ga ya tabbata gaskiya ne. Sai Yahuda suka ce musu su ce lokacin da suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, ai inda an ba annabi irin abin da aka ba Annabi Musa, ai shi ya ba ku labarin Annabi Musa an ba shi sanda ta koma macije, shi ya ba ku labarin an ba Annabi Musa hannu ya koma hannu mai haske, to shi ma a ba shi irin abin da an ka ba Annabi Musa. Sai Allah ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, shin su Yahudawan ba sun kafirce ma abin da aka ba Musa ba kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Su da ke gaya muku suke iza ku, ku tambaye su da aka ba Annabi Musa ku kun Imani da shi kun karɓa? To ai su kin karɓa suka yi. Don haka suna iza ku kuma a baku don ba karɓa za ku yi ba. Qalu sihrani tazahara, sai suka ce sihiri biyu ne suka bayyana, su Yahudawa da suka ji haka. Na Annabi Musa ma ai sihiri ne, shi ma wannan shi ma sihiri ne. Wa qalu inna bi kullin kafirun, suka ce kowane su mun kafirce, ba mun imani da shi ba. Sai Allah ya ce qul fa'atu bi kitabin.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن تبع هواه فمن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Mimman ittaba. Mushrikai ba duk abin da suka nema a kawo ake kawo ba, biye ba mai musu ake bai, an kafa mai hujjoji bayyanannu sai a ƙyale, sai a bashi wani abu wanda yake zai buwa ya shi, a ce ka je ka yi wannan abin. Amma ba duk abin da suka ce a kawo kawo ake ba. Sai Allah ya ce sun ce a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam irin abin da aka ba Annabi Musa. To ba cewa za a yi shi ma annabi ga sanda an bashi ba, shi ma annabi ga hannu ya sa ba, a'a. Ai abubuwan da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam su kuma yanda ba Annabi Musa ba suna da yawa. Don haka ga su an gwaggwada muku, ba biye muku za a yi ba, kuka faɗin yadda za a yi ba, ba yadda kuke so za a yi ba. In dai an kafa muku hujjoji gamsassu to sun isa. Sai Allah ya ce qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhu ma attabi'uhu. To ku zo min da wani littafi daga inda Allah wanda ya fi shiriya akan littafin Annabi Musa da Alƙur'ani, attabi'uhu, sai ni in be shi. Ku kawo min wani littafi da ya fi littafin da aka baiwa Annabi Musa, shine Attaura, da wanda ya fi Ƙur'ani, tunda kun ce sihiri ne aka ba su duk su biyu, kun ce duk kun kafirce musu. To ku ku zo da wani littafi da ya fi waɗannan littafan guda biyu shiriya. In kuka zo da shi ni zan be shi. In kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya, ku je ku yi wani littafi irin Ƙur'ani, ku je ku yi wani littafi irin Attaura. Sai Allah ce fa in lam yastajibu laka, idan ba su karɓa maka ba, suka kasa kawowa, ya zan an ƙure su, ya kasance ba su da hujja, fa alam annama yattabi'una ahwa'ahum, kasan suna biyar son ransu ne kawai, kasan ba akan gaskiya suke ba, son ransu kawai suke biya. Ko ka kawo musu za su juya su ce kuma a koma kawo musu kaza, ko ka kawo musu za su ce a'a ba shi suke nufi ba, ko ka kawo musu za su yi dubara su koma sancewa. Don haka in dai ba su baka ansa cewa duk wannan kisoshin da aka ba su ba, wanda sun yi daidai da abin da a cikin littafin Attaura, sun yi daidai da abin da ba wanda ya san shi sai mai wahayi ka iya ba da shi, to in ba su yi musu ba, suka ce sai an ba da irin abin da aka ba Annabi Musa, ka ce musu kawo littafi da ya fi wanda aka ba Annabi Musa da wanda ya fi wanda aka baka, wanda ya fi wannan Ƙur'anin. In sun kawo sai kai ka ce musu za ka bi. In ba su yi ba, ba su kawo ba, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, to ka san kadai suna biyar son ransu ne. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, wa yafi bacewa akan wanda ke biyar son rai ne ba tare da shari'a daga Allah ba, wanda shi komi yake yi babu aya, babu hadisi, babu fahimtar magabata, babu wanda ya kai shi bacewa. Ya kasance addini yake ko yanayi yake na rayuwa ko wani tsari yake bisa na rayuwa wanda babu a Ƙur'ani kuma ya saba ma Ƙur'ani, babu hadisi ya saba ma hadisi, to yana yin abu ne da molanka, yana yi babu hujja, babu dalili, to Allah ya ce babu wanda ya fi shi bacewa. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, babu wanda ya fi bacewa akan wanda ya bi son ran shi ba tare da shiriya ba daga Allah. Ana cewa hawa son rai domin wato ya sunkuya yayi ƙasa, duk wanda ya bi son rai ne kamar ya faɗi. Wasu malamai suna cewa daga hawan ne sai aka shafe nunun, wata hawan shine kaskasci, shine lalaci, shine komawa baya in ya kasance son ranka kike biya. Na kalimar ta hawa to tana nufin sunkuyawa da fadawa da rubtawa da shigewa da fadawa rami, shi hawa ke nufi. Haka duk wanda ya bi hawahu, ya bi son rai ne ba tare da shari'a daga Allah ba, ba tare da wahayi ba, to shi ya fi kowa bacewa. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai masu zalunci akan basira, kuma ba su tuba suka dawo ga hanyar Allah ba. Sai Allah ce wala qad wassalna lahumul qawla.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم
Wa mimma razaqnahum.
ومما رزقناهم.
Kuma karanta ayar. Ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wala qad wassalna lahumul qawla, haqiqa mun isan musu da sako kuma kaɗan kaɗan, mun yanyanke, ba lokaci ɗaya muka kawo musu duk mu'jizoji ba, muka kawo musu duk hujjoji ba, kaɗan kaɗan. A wannan sura a ba da labarin wannan annabi, a wannan sura a ba da labarin wannan annabi, a wannan sura a ba da labarin mutanen wani annabi da ba su yi imani ba da aka halaka su, a wata sura a ba da labarin wani annabi. Haka aka yi. Wassalna lahumul qawla, mun isan musu da sako, mun isan musu da zancen, sun gama gamsuwa, hujjojin da muka kawo musu sun shige su, sun ratsa su, sai dai in ba su yin imani. La'allahum yatadhakkarun, kuma mun yi haka ne kaɗan kaɗan ko da za su tuna, su wa'aztu, su fahimta. Ba lokaci ɗaya ba ne, aka ɗauki lokaci mai tsawo ana saukasa musu da ayoyin kaɗan kaɗan, don in ba su yi ba yanzu, gobe su yi imani, in ba su yi ba wannan satin, wani sati, in ba su yi wannan watan ba, wani wata, in ba su yi wannan shekarar ba, wata shekara. In wannan waƙi'a da wannan labarin da aka ba su na Annabi Musa a nan bai kama su ba, a koma ba su shi a suratul Araf, a koma ba su shi a suratul Hud, a koma ba su shi a suratul Taha, a koma ba su a suratul Shu'ara, a koma ba su a suratul Namli, a koma ba su a suratul Qasas. Shine wassalna lahumul qawla, mun isan musu da sako kaɗan kaɗan, ba lokaci ɗaya duk muka. Wannan shine amfanin tikirari da maimaitawa da ake ta yi. Kissa ɗaya a ba da ita nan, labarin Annabi Salihu nan da can, labarin Annabi Nuhu nan da can, shine wassalna lahumul qawla, mun isan musu da shi kaɗan kaɗan, ya shiga. An yi ma yau, gobe an tuna ma, jibi an ƙara tuna ma, kakkace ka mance da na farko, an koma baka shi da wani uslubi. An saukar da wannan ayar da daddare, an saukar da wannan ayar da rana, an saukar da wannan ayar lokacin tafiya, an saukar da wannan ayar lokacin zama gida. Ayoyi daban-daban, an yanke wata, an gani wata kwata wata ya faɗo, an yanke duk wata mu'jiza da ake, an yi musu kaɗan kaɗan, la'allahum yatadhakkarun, ko da zai sa su tuna ko su tunatu, su wa'aztu, su fahimta, a kaɗan kaɗan ya shiga cikin zukatansu. Sai Allah ya ce shin ba su ga allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, wa'anda muka baiwa littafi kafin su, su ne nasara. Dama su nasara sun fi zuciya mai taushi, sun fi saurin karɓa manzanci, su ne kiristoci. Shin ba su gane su ba su allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna, suna imani da wannan littafin? Wannan ya kasance lokacin da Najashi ya aiko tawaga zuwa Makka ta mutane masu yawa, suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam su ga mutanen Makka, su ji abin da suka zo da shi. Ibnu Ishaq a cikin sira ya kawo kissan mai tsawo sosai, cewa lokacin da Najashi ya aiko mutanen su zo su tambayi mutanen Makka mi wannan annabin ya zo da shi, ni ka tsammanin bayan aika hijira ta farko ce zuwa Habasha. To da mutanen suka zo inda Annabi sassan ya karanta musu suratu Yasin, kiristoci ne ga sun zo daga wajen sarki Najashi, sun zo su tambayi mutanen Makka su Abu Jahali, su tambaye su labarin shin gaskiya ne annabi nan da ya fito yadda suka aika sako haka ne, mutum ne mai yanke zumunta, mutum ne mai zagin abubuwan bauta, mutum ne mai zagin kaza da kaza. Da suka je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu suratu Yasin, sai suka aza kuka dukkaninsu. Yau kiristoci ne fa, nasara ne, ba musulmi ba ne, amma sun tabbatar da cewa lalle wannan abin gaskiya ne. Sai Allah ya ce allazina atainahumul kitaba min qablihi, wa'annan da muka baiwa littafi kafin Qur'ani, wanda muka baiwa Injila, hum bihi yu'minuna, su kan sun yi imani da shi. Wa idza yutla alaihim, in ana karanta musu shi, qalu amanna bihi, sai su ce mun yi imani da wannan. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle gaskiya ne daga Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimina, ai tun kafin mu ji wannan mu mun mika wuya ga Allah, mu musulunci muke, shine addinin da Annabi Isa ya ban mu akai ne. Sai Allah ya ce shin mutanen Makka ba su dibi su ga aya game da wayannan mutane? Da Abu Jahal ya ga haka ya haura kuma ya dinga faɗa musu, ya ce tir da manzanni, an aiko ku, mutanen ku sun aiko ku domin ku ji abin da gari yake, kun koma musu da wani risala, da wani manzanci, da wani sako wanda ya saba ma abin da suke bisa, bitir da abin da kuke bisa. Yayi ta faɗi maganganu. Da ƙarshe dai Najashi da mutane Najashi ya musulunta, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai salatul ga'ib. Kun bai musulunta shi ɗaya ba, ya musulunta da wasu mutane cikin mutane ne.
Sai Allah ya ce wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi. Idan ana karanta musu shi sai su ce mun yi imani da shi, innahu alhaqqu min rabbina. Hakika shi wannan abin da ake karanta muna shine gaskiya daga Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin. Lalle mu mun kasance tun kafin shi ma mu musulmi muke. Don haka ya sun ishe ku wa'azi, sun ishe ku izna, sun ishe ku lura. Sai Allah ya ce ulaika yu'tauna ajrahum marratayn bima sabaru. Wa'annan su ake ba ladar su hasso biyu saboda haƙurin da suka yi. Duk wani wanda yake yana bisa addinin Kiristanci ko addinin Yahudanci yan musulunta, to za a ba shi lada guda biyu kamar yadda hadisi ya tabbata da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce thalathatun yu'tuna ajrahum marratayn, thalathatun yu'tuna ajrahum marratayn, mutum uku ana ba su ladar su so biyu. Na farkon su rajulun min ahlil kitabi, mutum daga cikin Ahlul kitabi, amana bi nabiyhi thumma amana bi, wanda ya imani da annabi ne sannan ya imani da ni. Mutum yana bisa addinin Yahudanci ko yana bisa addinin Kiristanci, ya yi imani da annabin da aka aiko mai, sannan da ya ji fitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya imani da shi. Wa abdun mamlukun adda haqqallahi wa haqqa mawalihi, da bawa wanda ake mallaka, watan bawan wani wanda ya ba da haƙƙin Allah sannan ya ba da haƙƙin mai gida ne. Don haka lokacin da adda bayi yanzu yawa Allah biyayya kuma yawa mai gida ne biyayya, na biyu kenan, za a ba shi lada ta har sau biyu. Wa rajulun kanat lahu ama, da wani mutum da adda baiwa, fa addabaha, yayi ladabinta, fa ahsana ta'dibaha, ya kyautata ladabinta, thumma ataqaha, sannan ya yanta ta, fatazawwajaha, sannan ya aure ta. Wayannan mutanen za a ba su ladar su har sau biyu. A wani hadisi cikin Musnad Imam Ahmad, Annabi ya ce man aslama min ahlil kitabaini falahu ajruhu marrataini. Duk wanda ya musulunta cikin mutanen da aka ba littattafai guda biyu, ko Attaura ko Injila, yana da lada ta har sau biyu. Walahu ma lana wa alaihi ma alaina, kuma duk abin da gare mu yana gare shi, abin da akan mu yana akan shi. Wata idan ya nemi nasara za mu nasartar da shi, idan ya shiga matsala za mu taimake shi, idan mu ma muka yi shi ma zai yi muna. Wata an zama ɗaya da duk ɗaya daga cikin Ahlul kitabi wanda ya yi imani da annabi ne kuma ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce ula'ika yu'tauna ajrahum marratayn, wayannan ana ba su ladar su har sau biyu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna dunguje mugun abu da abin ƙwarai. Lokacin da Abu Jahali ya dinga gaya musu bakan magana, ba su bi shi da faɗa ba, ƙyale shi suka yi. Don haka yana a cikin abu mai kyawu, idan mutum ya maka mugun abu sai ka saka mai da abin ƙwarai. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azzita su. Sai Allah ya ce wa idza sami'u lagwa a'radu anhu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Sai Allah ce wa idza sami'u lagwa a'radu anhu, idan suka ji lagwa, ya sassan magana, irin maganar da Abu Jahal yayi ta gaya musu bakan magana akan sun zo sun ji Qur'ani, sun yi kuka, sun yadda, sun yi imani da shi. Idan suka ji irin wannan magana, a'radu anhu, sai su kauda kai, ba su nemi Abu Jahal da fada ba, ba su neme shi da wani abu ba, su kai kauda kai. Wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, sai su ce mu mu yi namu aiki, ku ku yi naku aiki. Ku aka aiko mu wannan manzon, dan uwanku ne, dan kabilar ku ne, cikin ku ne, amma ba ku yi imani ba. Mu ga mu yanzu mun zo mun ji mun yi imani, na ku yi naku aiki, mu yi namu aiki. Salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku. La nabtagil jahilina, babu jahilai irin su Abu Jahali. Sai Allah ya yabe su, ya ce su daga haka ana ba su ladar su hasso biyu. Don haka mutanen Makka ya ishe su wa'azi su ga irin waɗannan mutanen sun zo daga Habasha, sun ji wannan Qur'anin, sun ji wannan saƙon, sun ga wannan annabin, sun yi imani da shi, kuma sun shaidi cewa lalle su tun kafin shi sun yi imani, sun shaidi cewa irin abin da ya zo da shi, irin abin da manzanninsu suka zo da shi, kuma sun zo cikin kwanciyar hankali, ba su zo da faɗa ba. Da aka tare su da faɗa kuma ba su ma yadda suka yi faɗa ba. Allah ya shiryar da mu hanya mai kakka, ya haɗa mu da annabi da annabawan Allah gaba ɗaya a cikin aljanna. A nan za mu dakata yau. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada.
Kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. A nan za mu dakata, sai akwai tambayoyi. Za mu yi tambayoyi tukuna kafin za mu yi tambayoyi tukuna? Ai, bismillah. Ko tambaya biyu to, saboda lokaci.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan take cewa assalamu alaikum malam. Don Allah malam, tambaya ta ita ce, mu mata masu al'ada fa, yaya za mu riski wannan kwanakin ko dararen Lailatul Qadari, tunda ba sallah muke ba?
Sallah kadai ce mai ci mai al'ada ba ta yi, don haka duk sauran ibada kina iya yi. Na farko baki sallah, baki azumi. Na farko zaki iya karatun Qur'ani wanda ki hardace da kanki, zaki iya karantawa a wayar ki ma, zaki iya ɗauka ki karanta, fita cikin saɓani. Mushaf ɗaya ne adda saɓani, mafi yawa suna ganin baki taɓawa, amma a wayar ki babu saɓani, zaki iya karatun Qur'ani daga wayar ki, zaki iya karanta wanda ki hardace, zaki iya salati, zaki iya istighfari, zaki iya sadaka. A Lailatul Qadari duk ayyukan ibada ninnin kama mutum ake yi, ba wai sai sallah ba ɗai, ba sai sallah ba ɗai, duk ayyukan ibada ake ninninkawa. Don haka in ki sadaka, in ki wa annabi salati, in ki karatun alqur'ani, in ki tasbihi, in ki wani zikiri, in ki wani aikin ibada, duk za a ninninka miki. Don haka zaki yi ayyukan ki kawai, sallah ce ba za ki yi ba. Don haka ki bari wannan watan ya wuce ki da sunan cewa kawai don baki da tsarki. Sallan ma da baki, Allah ya san shi ya ɗoro miki baki, shi ya hana ki ki yi. Don haka ita ma akwai wani tanadi da Allah zai miki daban, wallahu ta'ala alam.
Ya ce malam, tambaya ta shi sallar tarawihi raka'a nawa ake mata, kuma Raka'a nawa ake mata?
Raka'a?
Kuma shin akwai bambanci tsakanin tarawihi da shafa'i? Domin mu raka'a 13 muke. Idan an yi 10 sai liman ya miƙe ya ce a yi niyyar shafa'i, sai a yi raka'a biyu, daga ƙarshe a ce a yi niyyar witri.
Annabi sallallahu alaihi cikin azumi bai wuce raka'a 11 ba, azumi da wajen shi bai wuce raka'a 11 ba. Akwai riwayoyin raka'a 13, akwai ta 15 a Sunan Abi Dawuda, amma ana fassara su da ba'dal maghribi raka'a biyu da kuma raktayil fajr, ba'dal isha'i raka'a biyu da kuma raktayil fajr. Don haka yin 11 ɗin shi yafi, ana 13 ba matsala ba ne, biyu na farko sun zama maka ba'dal isha'i. Don haka ba matsala ba ne don limamin ko yana yin raka'a 13 insha Allah, wallahu ta'ala alam. Okay.
Ya ce malam, idan Allah ya bani rabon zuwa aikin hajji, sannan iyaye na biyu duk suna raye, shin malam ya kamata in tafi ko ɗaya daga cikin uwayena?
A kai ya waje baka tafi ta kwana, in ka tafi sannan sai ka biya ma mahaifanka su tafi. Annabi sassan ya ji wani ya ce labbaika an Shubruma, qala man Shubruma, qala akhul li aw qaribul li, ya ce zan yi ma Shubruma aikin hajji. Sai annabi ya ce waye Shubruma? Sai ya ce wani dan uwana ne kuma kusanci na. Sai annabi ya ce ahajjta an nafsika, kawa kanka aikin hajji? Yace la. Sai annabi ya ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, ka fara wa kanka sannan ka fara wa Shubruma. Don kai za ka fara yin aikin hajji, in ka gama sannan ka biya ma mahaifanka su tafi, domin su ba wajibi ne gare su ba in ba su da, amma kai wajibi ne tunda kana da abin yi. Don haka sai ka fara ɗauke kai wajibi a kanka, sannan su sai ka biya musu, sannan su sai su yi aikin hajji. Amma su in sun koma inda Allah ba su da kuɗi aikin hajji, ko da ɗansu yana da kuɗi Allah ba zai kama su ba domin bai ba su ba. Allah cewa liman istata'a ilaihi sabila. A ya zo cikin hadisi, duk da akwai maganganu wajen isnadi ne, abin da a istita'a shine azzadu war rahila, sai mutum na da guzuri da abin hawa sannan aikin hajji yake wajaba gare, wallahu ta'ala alam. Akwai taimakon marayu da aka ce za mu nema ko? Kafin shi akwai yau da safe mu waye gari da wata takarda tana yawo cewa duk azumin nan da aka yi aka sha kishin ruwa, wasu mutane suna da niyyar za su rushe shirin sallah. An je an ga wasu school drop out daga wajen Sokoto, an zo an shirya za a yi kiɗe-kiɗe, za a yi cunkoso, za a yi kaza ran sallah. An fara tallatun yanzu, kuma an sa cewa da inda za a yi shine hall ɗin NBA na nan wajen rawon mai ruwa. Mutanen NBA mutanen kirki ne, mutanen ƙwarai ne, literate ne, su suna cikin wanda suka fi kowa ilmi, lauyoyi ne, dukkanin su baristoci ne. Ba san me za a yi ba, kawai an ji an ɗauki hall. Daga baya da suka san da za a yi, suka kira masu yi, suka ce a'a, Su ba masu lalata tarbiyya ba ne, su masu gina tarbiyya ne, lauyoyi ne, mutanen ƙwarai ne, mutane masu tsaye akan shari'a ne. Don haka sun jaye hall ɗinsu cewa ba wannan hall za a yi ba. Don haka muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi ƙoƙari sosai, NBA na Sokoto sun yi ƙoƙari sosai. Tun sadda suke da hall ɗin nan ba lalanci suke kawo da shashanci suke kawowa ba. Su abubuwa suke kawo, suna basuwa a yi walima aure, suna basuwa a yi wani abu da aka tashi na kirki na kaza, domin su constructive people ne, mutane ne masu gina al'umma. Don haka muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, musamman sakataren su Barista Auta. Sai daga baya suka gane kawai an ɗauki hall ba a gaya musu me za a yi ba. Sai ka ji a social media ana ɓata musu suna, ana cewa lalaci za a yi, kaza kaza a yi, ga hotuna an gayyato wasu school drop out. Don haka muna roƙon kowa kai ya ba da, kowa ya koyi da NBA ta Sokoto State. Kan wanda ya ba da hall ne, kan wanda ya ba da gida ne, kan wanda ya ba da wuri ne aka yi wannan ɓanna. Irin wannan ɓanna in ba a samu irin wannan wajen ba, za a je wajen Vision FM ko wajen Garkuwa FM, su ada irin wannan manya-manyan hall. To su ma da Allah su ji tsoron Allah, su yadda NBA ta yi, kar su ba da hall ɗinsu ko wasu wurare da adda babban hall domin a yi wannan, ko hall ɗinsu ko kuma open space a yi wannan abu. Sannan wannan abin ya saba ma Allah, ba daidai ba ne. Muna kira ga masu wanda suka shirya wannan abin da za su gayyato mawaka da waye a yi competition da waye, su ji tsoron Allah kada su yi. Mutane sun yi azumi kwana 30, ba da haka ake shan ruwa ba, ba da haka ake gode ma Allah ba, ba da haka ake a gari ba. Kuma muna kiran da duk waɗanda adda iko su sa hannu su tabbata cewa ba a yi wannan abin ba. Sannan wannan abin ba Allah ya saba ma, ya saba ma dokar ƙasa, NCDC ake cewa ko? Eh, ya saba ma dokar NCDC. An hana irin wannan taron kiɗi da waƙa haɗewa ake da juna. A shekarar da ta wuce da corona ba ta yi yawan yanzu ba, an kama Naira Marley akan irin yayi irin wannan abin. An kama Funke mai Jenifa Diaries, ita ma an kama ta akan ta yi wannan abin. Don haka in kuka yi wannan abin, kun saba ma dokar ƙasa, kun rena hankalin hukuma. Ku zo ku yi irin abin da a Lagos ga su Naira Marley an kama su, ko ƙarfin ku sun fi, suna da private jet nasu na kansu. An kama su Funke, ko kuɗi ta fi ku. Sadaka ku zo Sokoto ku rena wayon doka a Sokoto, ko kamar hukumomin Sokoto ba su da wayo. Suna da wayo, suna da hankali. In kuka yi wannan abin, ba za su bari ku yi wannan abin ba. Sannan kun cin mutuncin federal government ne, saboda federal government ta saba kullum ga a nan federal government sai magana take a irin wannan taron a bayyane saboda corona. Corona nan gaskiya ce. Don haka in kuka zo ana kiɗi ana cinkoso, a irin wuri ake kama corona, irin wuri ake kama. Na shi Turawa da suka waye suka ji tsoron corona, duk an bawa sun an kashe irin wayannan abubuwan. Don haka bai kamata a zo Sokoto a samu na corona ba. Ba zai yiwu a yi wannan taron ya yi shi Sokoto corona ce za a kawo. Mutane ne za a kawo daga jihohin da corona ta yi yawa, su ne aka shirya a ɗauko mawaka a waye a zo kawai a cusa ma jama'a jihar Sokoto corona. Akan me? Ya saba ma dokar NCDC, ya saba ma dokar Allah, ya saba ma dokar federal government, ya saba ma dokar state government. Don haka don Allah ku ji tsoron Allah, kada ku yi. Ku zan 'yan ƙasa na gari mana, kar ku zama tun da dai kaza kaza. Ba gani NBA su da ke lauyoyi ne, mutanen ƙwarai ne, nagartattu ne, su sa abin da za ku yi ya saba ma dokar ƙasa, lauyoyi ne sun dakatar. Don haka ko ku muna kiran ku don Allah ku dakatar. Muna nan muna jira in wasu sun ba ku hall, su ma za mu je mu yi musu wa'azi, mu jawo hankalin su, insha Allah ba za a yi wannan ba. Don haka jama'a jihar Sokoto, ku kama muna wajen tarbiyyar 'ya'yanku. An ɗauku kwangila sai Allah za ta tarbiyyar 'ya'yanku, kuma sai an kawo corona a jihar Sokoto. NBA sun gano, sun daikata, sun ce ba za a yi wajen su ba. Allah ya saka ma NBA ta jihar Sokoto da alkhairi, kuma Allah ya sa saura ma su yi koyi da irinta. Don haka mu muna shaida ba mu yadda da wannan abin da za a yi ba. In gaskiya ne, a je Kaduna a yi mana, a je Kaduna a yi irin wannan abin mana. Kaga kowa da inda ya rena mana, to mu don me za a rena mu? Eh, don haka da Allah ka a taho, ba mu yadda ba kuma ba za mu bari ba, kuma za mu ci gaba da jan hankalin mutane, kuma muna kira ga kowa ya taimaka, ya ja hankalin mutane a taimaka muna wajen samar da tarbiyya ingantatta a jihar Sokoto. Allah tabaraka ta'ala ya kama muna. Ɗaya sai maganar neman taimakon marayu da aka ce ko ya kuka tsara, Malam Hassan? Kawai na? Wace kwana 3 da yau da gobe da jebe, na me da me za a karɓa? Tufafi da kuɗi da abinci. Ta taya za a karɓa kuɗin? To a tashi da akwati, masu akwati ko sai su tashi sai a saka. Sannan kuma ana iya samun Malam Hassan Mu'azu a bashi, ana iya samun Malam Muniru Shehu a bashi, ana iya samun Malam Ibrahim Sale a bashi, ana iya samun Malam Yakubu Jafar a bashi, ana iya samun Malam Yusuf a bashi. Ana iya ba Alaramma dukansu, ko Alaramma Filabri ko Alaramma Munawwar, duk ana iya ba su.
Kawai taimako ne wanda wani ya ba da shawarar cewa ya kamata a sama ma marayu yadda ake cika, alhamdulillah, wajen tafsiri, to sai kasance kuma an yi amfani da wannan damar an samu wani tallafi. Sadaka ba ta taɓa rage dukiya ba. Allah yana da mala'iki guda biyu kullum da suke saukowa. Ɗaya yana cewa, ya Allah, duk wanda ya bayar Allah ka bashi, ya Allah, duk wanda ya riƙe Allah ka sa wanda ya riƙe ya halaka. Su haka a yi ƙoƙari yau da gobe da jibi za mu yi nemi wannan taimakon, kuma za a yi identifying marayu da za a baiwa kuma a ba su. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Za ka ga suna suna yawo inda za a baiwa. Sai gobe, bari sai gobe. Kai Muniru, sai ka fita waje kila ko? Na? Eh, haka ne. Eh,